Tillabéri da sauran sarakuna na ƙasar ga, a zamna a liƙe mu cikin ɗaki mu ga abu juna gaskiya, parce que il est grand temps na a zamna bisa kan table. Yaƙi ba solution bace. In an kashe soja, an kashe ɗan Niger. In an kashe talaka, an kashe ɗan Niger. Barayi ne sun kai mu yawa, waɗanda kuma an san da su, kuma ƴan uwanmu ne, kannan mu ne, yannan mu ne. Il faut que a ɗauki mataki. In ma ƙanin sarki ne, in uban sarki ne, il faut que ai dénoncer shi, a zo a zamna. Il est grand temps, damana ta yi kusa, a tsaida shi daga yanzu, mutane su je su yi batun noman su. Parce que in babu abinci babu rayuwa, in babu sécurité babu rayuwa. To shine shi mai girma shugaban kasa yake so ya kwatanta mu mutane, za a yi unhwani da ku ne don a wace ƙasar ga. Ga ku taɓa yarda a yi unhwani da ku a wace ƙasar ga, ga ku taɓa yarda. Yanzu ku dibi wani salo da hito, kidnapping, a zo a sace mutum, gashi na yana faruwa shiyan Konni, a sace mutum a shigar shi shiyan Sokoto. Shekaran ma gwamnan Sokoto ya yi magana, ya ce akwai sarakunan gargajiya cikin harkar kidnapping. Gwamnan Sokoto ya haɗe shi. Nan Niger akwai sarakuna da yawa da masu garuruwa da yawa da sun san me ke faruwa cikin ƙasashen su, me su so su haɗi in don pass courage la, saboda suna dibi wani abu zai faruwa. Sun mance walakanci da sun gani baya, sun man cin amana da sun gani baya. Kai, ku dawo ƙasar ga, in ton wace babu inda za mu tahiya. Amma tant que ba mu kama mu CNSP ba, har ya kasance an ka gama da hannunmu, an ka ci amana CNSP, an ci amanar Niger. Abin da zai shigowa, za mu shiga bauta wadda ta hi mai a sunanta pénétration coloniale. Ba mu wannan hwata. Amma l'échec du CNSP, ƙasar ga ta wace kenan. An yi neman hanyoyi iri-iri na kabilanci, na État de l'Azawad, don Allah ya sa wannan abubuwa duka ya huce. Mu bar zancen kabilanci, mu dawo mu mai da ƙasar ga tamu. Haka shugaban ƙasa ke so. Milki bai sha mai kai ba. Shi takaicin da yake ji, le désordre. Mun gani des gens, des présidents na parti politique wayanda ke na ɗiyansu ministre. Babu abun da ba gani ƙasar gaba. Abun da ya huce, mu mun so a bashi baya, a ɗauki un vrai départ, a bar hypocrisie, parce que an san da Turawa. Yanzu misali zan ɗaukan ku, shekara nawa ana accord de la paix au Niger? C'est des Américains, c'est des Américains. Ba Amurka za ka gani yana Hausa, yana Hillanci, yana Gurmanci, yana Zabarmanci, shi faɗa ma ils ont fait des thèses par village, sun yi des thèses.
Sun karance mu sosai.
Sun karance mu sosai, sun san la force et la faiblesse de tous nos leaders. In ka ɗauki misali Mayahi, in ka ɗauki Gungu, in ka ɗauki Tera, in ka ɗauki wane ne, sun san la force, sun san asalin kowa. E sun yi shakar shekara 30 na suka yi centre su nan, alhamdulillahi. Kenan mutane da sun karance mu sosai. Ƙasar Faransa da kuke gani ta karance mu sosai. An san ɗan Niger saboda kuɗi zai zub da mutuncin shi, ba duka ba. An gane su ga 'yan siyasa.
An gan su ga
An gane su ga siyasa, wanda zai ci amana abu ta shekara 20 saboda kuɗi, wani zai ci amana shekara 30 saboda matsayi, saboda matsayi. To mutane su sa cikin kansu, ƙasar ga tamu ce dumu duka. Babu zancen wani a kawo Cani, saboda shi Cani shugaba ne da Allah ya riga ya sa shi, Allah ya zaɓo shi ya sa shi. Voilà sa conviction, voilà sa révolution. Baka jin daɗi sai ka hita kai balaguro. Shekarar na yi balaguro, na hito da balaguro. Baka jin daɗi sai ka ga 'yan wata kabila suna ma wa'ansu ƙasashe suna ma Niger addu'a. Ido na ya gwada min wannan Arfa da ina da ina da ina. Baka jin daɗi sai ka ɗauki passport ka yi présenter cikin aéroport, sai ga bature ya ɗaga hoto ya dibe ka, an sa République du Niger ido.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau samdi ce, yau masibti 4 ga wata na 5 miladiya 2024. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora, Allah ya ƙarfafar da mu, Allah ya wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Nijar. Yayan uwa musulmi na faɗin duniya gaba ɗaya, musamman ma 'yan Nijar, wayanda suke kishin ƙasar Nijar, wayanda suke fatar ƙasar Nijar ta kasance shakalla watan sallah. Wannan bayan Allah da kuka ji su yi wannan muhawara, wannan magunguna su ne abin da ya kamata al'ummar Nijar ta tashi gaba ɗaya mu kama ma waɗannan bayan Allah, tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da mataimakinsa Lamine Zeine da majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP, mu kama musu da addu'o'i, mu kama musu da ainihin ƙoƙarinmu ta yadda za mu bi hanyoyin da za mu tallaba ƙasarmu ta Nijar ta tahi tsaye, ta dinga tahiya da cinanuwanta kamar yadda kowace ƙasa take tahiya da cinanuwanta. Yau ana gabatar da wa'azi a can birnin Yamai, Wanda wannan wa'azi haɗin gwiwa ne na malumai na Nijar gaba ɗaya, wanda suke ba da goyon bayansu ga wannan majalisa tamu ta ceton ƙasa CNSP, saboda kyaukyawar yabo da hali na ƙwarai da manufa mai kyau wadda wa'annan bayan Allah suka taho da ita. Wa'anda ba su san addinin Musulunci ba suke zargin malumma wai sun koma bayan sozawa. Duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba mulki, wajibi ne matsayinka musulmi ka yi masa mubaya'a. In dai musulmi kake na ƙwarai, mai fatar haɗuwa da Allah lafiya lau, mai yin hamsa salawati, mai yin azumin Ramadana, yana fatar alkiyama a ce mai ya kama hayya ya shiga aljanna, to wajibi ne ka yi mubaya'a ga duk wanda Allah ya jagorantar da shi a kanka a cikin ƙasarka. Wannan shine azamanka lafiya, kuma shine ashirinka da Allahnka subhanahu wata'ala. Wa'annan bayan Allah, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, sun miƙa rayuwarsu da ƙoƙarinsu domin su ga sun ceto ƙasar Nijar daga halin da Turawan mulkin mallaka suka kaɗa ƙasar Nijar da munafukai azzalumai maciya amanar ƙasar Nijar, waɗanda ba su da buƙatar su ga ci gaba a cikin ƙasar Nijar. Kuma wallahi har yanzu suna nan ba su zubar da makamman faɗa ba, wasu suna ƙasashen waje, wasu suna cikin gida, suna ƙoƙarin gina ma wannan tafiya ramu, suna ƙoƙari suna fatar su ga durƙushewar wannan tafiya. To kar ku yarda, 'yan uwana musulmi, ku tahi tsaye, ku ba da haɗin gwiwa, ku ba da ƙoƙarinku, ku ba da kuzarinku, ku ba da mubaya'arku ga majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP, kuma ku ci gaba da yin addu'a duk duniyar da kuke. Wallahi babu abin da ya yi addu'a, 'yan uwana musulmi, babu. Da wannan addu'a ne Allah maɗaukakin sarki ya buwayar da ƙasar Nijar. Da wannan addu'o'i ne na talakawa, saboda zaluncin da aka yi ma talakawa a baya, saboda an ci amanonin talakawa, saboda an yaudari ƙasar Nijar, an kashe bayan Allah bisa ga zalunci. Wannan addu'o'i da kuke yi su ne Allah ya ƙarfafa ƙasar Nijar. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana ce a cikin hadisul qudsi: "Wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin." Ina rantsuwa da izzata, ina rantsuwa da buwayata, wallahi sai na taimake ka kai wanda aka zalunce ka. Saboda haka an zalunci ƙasar Nijar, Turawan mulkin mallaka sun zalunci ƙasar Nijar, Amerikawa sun zalunci ƙasar Nijar, mutanen da ba su da kishin ƙasar Nijar, azzalumai waɗanda suka jagoranci ƙasar Nijar sun ci amanar ƙasar Nijar. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana wannan tahiya mai albarka, wadda suka zo suka kama aka kori Turawan mulkin mallaka Faransawa, ana nan ana shirin fitar da Amerikawa. Baƙin cikinsu da wannan tahiya shine sun ga Nijar ta kama turba ta ci gaba. Nijar ta kama turba ta shiga cikin manyan ƙasaisai masu tinƙaho da arzikin da Allah ya yi musu. Wannan wallahi ba su buƙatar shi. Saboda haka muke kira da babban murya, ‘yan uwana musulmi, malamai da ainihin almajirai da bayan Allah talakawa, duk wanda ya iya abin da zai yi na addu'o'i da salloli da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala akan Allah ya wanzar da zaman lafiya. Wa'annan bayan Allah, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da mataimakansa gaba ɗaya, duk wanda ya nufe su da sharri Allah ya durƙusar da shi, duk wanda ya nufe su da makirci Allah ya karya shi, duk wanda yake ƙulla musu makirci ko yake gina musu ramu Allah ya kaɗa shi a cikin wa'annan ramu. Saboda mun yi imani da Allah, mun raida da cewa tabbaci haƙiƙa wa'annan bayan Allah za su ceci ƙasar Nijar. Kuma ga hayya nan sun kama ta ceton ƙasar Nijar, sun kama hayya wadda turba wadda in aka yi haƙuri insha Allah komi na wata rana wallahi sai tarihi. Yadda ku kuka wahala a wannan rayuwa, insha Allah ƴaƴanku ba za su wahala ba. Saboda haka ku ba da goyon bayan ku 100% duk inda kuka ga 'yan ta'adda ku yi ƙoƙari ku sanar da hukuma ta kusa gare ku. Kakkure da irin wannan abubuwa da suke afkuwa a ƙasar Najeriya maƙwabta da makamantansu su shigo a cikin Nijar. Kakkure da a haɗa kai da ku sarakuna, kamar da kuka ji wannan bawa Allah ya yi kira, sarakuna da malamai da duk wanda yake da wani ƙoƙarin da zai badawa akan a durƙusar da ta'addanci a ƙasar Nijar. Duk inda ka ga an ƙulla an kitsa, to kai ƙoƙari ka kai ƙara zuwa ga hukumar da a kusa gare ku domin a ceci al'umma daga makircin da Turawan mulkin mallaka suka ƙulla da azzaluman ƙasar Nijar. Wannan ita ce hayya wadda za ta tsirar da ƙasar Nijar. Babu wanda zai iya fitar da Nijar daga cikin halin da take sai Allah maɗaukakin sarki da goyon bayan ku, ku talakawa. Kar Kure da a saba mu ƙasar Nijar bisa ga wannan abubuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.